نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da salati ga Annabi alaihi salatu wassalam, ‘yan uwa musulmai, barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci na al-Imamu Malik ibn Anas rahmatullahi alai, wanda yake wannan unguwa ta Konkomawa da ke garin Cinta a jihar Tawa da ke jamhuriyar Niger, domin gabatar da karatun littafin Kitabul Ilm, wallafar Alhafiz Abu Khaithama Zuhairu bin Harbin rahmatullahi alai, wanda wannan shine darasinmu na 15, kuma ina sa ran shine darasi na ƙarshe a wannan littafi. Kuma muna daren 15 a watan azumin Ramadan, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam 1444, daidai da 5 ga watan 4 miladiya 2022, 23. Za mu tashi, muna cikin shahi na 61. A jiya mun fara karanta wani asari wanda ba mu kammala shi ba a shi. Na aza mun kammala shi kamin in shiga ta'alikin da ya biyo baya. Asari na 155. قال حدثنا أبو خيثمة قال حدثنا جرير، جرير شين ابن عبد الحميد الضبي، عن مغيرة، دغ مغيرة ابن مقسم الضبي، عن إبراهيم، دغ إبراهيم ابن يزيد ابن قيس النخعي، أنه قال، yake cewa، قال عبد الله، ya ce Abdullah yana cewa, Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu ya ce: innakum lan tazalu bi khairin, lalle ku ba za ku gushe kuna cikin alkhairi ba, ma dama ilmu fi zawi asnanikum, matuƙar ilimi yana cikin manyanku, dattijawanku, masu darajanku, su suke da ilimi, to mutane ba za su gushe da suna cikin alkhairi ba. Saboda lokacin da ya zamanto dattijawa suke da ilimi, wayanda suke ƙasa da su ba su jin kunyar ɗaukar ilimi da gare su, kuma ba su jin nauyin ɗaukar ilimi. Fa idza kana al-ilmu fi shabab, amma idan ya zamanto ilimi yana tare da matasa ne, to anifa sinni an ya ta'allama min shab, ma'abuci shekaru masu yawa yakan kyamaci ɗaukar ilimi daga matashi. Wannan kuma ɗabi'a ce wani lokaci wadda ake samu ta ɗan adam, wadda yunƙurinka da dauriyarka shi zai karya ta. Galibi wanda yake ka girme shi a shekaru, to zaka ga ya kamata ne a ce komai kana gaban shi. To sunnar Allah kuma ba haka tsarin ta yake ba. Ba dan ka tsohi mutum zai zamantowa ka yi shi ilimi ko ka yi shi arziki ko ka yi shi matsayi ba. Da haka in dai ka buƙatu zuwa ga ilimi, to dole ka yi ƙoƙari ka ɗauki ilimin a halin wanda zai baka wannan ilimin, ko da ko ka girme shi. Al-Abbas ammun Nabi sallallahu alaihi wasallam, ai ya girme Annabi ta ɓangaren shekaru, amma kuma ya ɗauki ilimi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa wata aka tambaye shi, da kai da Annabi wanne ne yi girma? Ya ce ya hi ni girma, amma na hi yawan shekaru. Wannan wani salo ne na ladabi a magana. Kun san duk da yake ba shi ne darasinmu ba, in aka yi ma tambaya salo huɗu akwai na ba da amsa. To wannan ɗaya ne daga cikinsu, Al'abbas ya aiki da shi a nan. Ala kulli hal, za ka yi samun matashin da Allah ya ba shi ilimi, ko da ka girme shi, to ka yi ƙoƙari ka fa'idanta, ya hi ka tsaya ka yi girman kai ko ɗagawa ta shekaru ta hana ka. قال حدثنا أبو خيثمة قال حدثنا الفضل بن دكين قال أخبرنا الأعمش سليمان بن مهران عن إبراهيم ابن يزيد ابن قيس النخعي An Alqama, daga Alqama ibn Waqqas rahimahullah, annahu qala, yake cewa ma sami'tuhu wa ana shabun faka'anni anzuru ilayhi fi qirtasin aw waraqa. Yace ma sami'tuhu, abin da na ji shi ina matashi, ilimi, karatu, fiqihu, hadisi, da abin da na hardace lokacin ina matashi na ji shi, to ko bayan na girma, faka'anni anzuru ilaihi fi qirtasin, idan na zo ina rawaito shi ko ina ambaton shi ko ina koro ma mutane shi, kai ka ce ina nan ga kallon shi ne cikin takarda rubuce. Idan aka ce alqirtas shine sahifa, takarda, tana iya yiwuwa an yi ta ne daga hata ko abin da ba hata ba, shi ake ce ma qirtas. Aw waraka, ko kuma waraka, takarda, fallan takarda ko fallan ganye wanda ake iya rubutu a kai. Wannan yana so ya nuna maka cewa har da lokacin kana yaro, kana matashi, ta hi zama sama da in kana dattijo. Saboda lokacin kana matashi kwakwalwarka na zahin ɗauka, lokacin kana yaro kwakwalwarka tana ja, hayaniya da rigingimu ba su yi ma yawa ba. In ba a irin waɗannan lokutai ya namu da za ka samu matashi bai da alƙibla, ga yawan mantuwa, ga hayaniya da rigima, a wannan a zamanin mu kenan. Kuma irin su galibi aure ne suke so. Yawa, da kuma aurar da su za su nasu. Allah sa malai yana jina. An fahimci wannan, amma idan ba haka ba, malamai sukan ce alhifzu fi sigari kan naqshi ala alhajar. Har da mutum kai kana yaro, kana matashi, kamar rubutu ne akan dutse. Sukan ce wal hifzu fil kibar kal kitaba ala al ma. Har da a lokacin da ka manyanta kamar rubutu ne saman ruwa, kaga yadda wahala ya tsaya. To wani lokaci za ka samu wanda in ya manyanta bai iya riƙe karatu, amma kana samu wanda ya shekara 60 bayan haka ya hardace Qur'ani. Daga cikin sahabbai akwai wanda ko da suka musulunta sun wuce shekara 60. A Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad an tambaye shi idan mutum ya yi shekara 50 yana iya hardace Qur'ani, ya ce shi ma bayan shekara 50 ya hardace shi. Kenan wannan misali ne kyaukyawa. Ko ba da jima nan na ga wani dokta ne a harkar magunguna da likitanci, bayan haka ya je ya zauna ya koyi Qur'ani, ya sauka kuma ya hardace shi. Dattijo ne wanda akalla in kai mai kallo ko baka bashi ka bashi shekara 50 shi ma. To da haka wani lokaci idan mutum sa kai ne, wani lokaci in ka nace ka sa kai ga abu, to zaka iya samun karatu. قال حدثنا أبو خيثمة قال حدثنا عبد الرحمن بن مهدي عن عبد العزيز ابن أبي وراد عن عبد الله ابن عبيد، wanda shine Abu Hashim al-Makki, tabi'i ne thiqa, annahu qala, yake cewa al-ilmu dalatul mu'min. Shi mumini ilimi a wurin shi shine kayan shi da suka bata. Al-ilmu, shi ilimi, dalatul mu'min, shine abun nema na mumini da ya bata. Yadda idan kana da raƙumi in ya bata za ka zo kana cigiya kana neman shi, to haka mumini yake alaƙa da ilimi. Kullum ilimi kamar wani kayanka ne da ya bata, duk inda ka haɗu da shi za ka tsaya ka ɗauke shi, duk a hannun da ka same shi za ka karɓe shi, matuƙar dai ilimi ne wanda yake mai unhwani a hannun mutumin da ake karɓar ilimi. Ya ce kullama asaba minhu shay'an hawahu, duk lokacin da ya samu wani abu na ilimi, hawahu, za ga ya tattaro shi ya tara shi. Wabtaga dallatan ukhra, kuma sai ya sake neman wani ilimin da ya bata daga gare shi, wato wani ilimin da baya da kuma. Halin ɗalibin ilimi ya kamata ya zamanto ne ilimi kamar kayanka ne da suka ɓace, kana yawo kana nema, kana yawo kana nema, da ka haɗu da shi sai ka tattara ka ƙara, sannan ka koma neman wanda baka da kuma. To tun da haka ne halinka kenan, kaga ba da zaka gama neman ilimi. Ko da an kai matakin da A inda kake babu malaman da zaka je ka zauna gaban su kai karatu, to a ɓangaren littattafai da bincike da bahasi ba a gama neman ilimi har sai an mutu. Kuma duk yawan iliminka, duk yadda ka jima kana yi, wataran sai an tambaye ka fatawar da baka sani ba. Dole ka haƙura kan cewa nan dai kam an zo inda ban sani ba. قال حدثنا أبو خيثمة قال حدثنا جرير ابن عبد الحميد الضبي عن منصور ابن المعتمر أبو عتاب عن إبراهيم، daga إبراهيم ابن يزيد ابن قيس النخعي، أنه قال، yake cewa كانوا يكرهون أن توطأ أعقابهم. Magabata sun kasance suna kyamar a taka digadigansu. Me yake nufi da wannan magana? Wannan asarin ya gabata, kwatankwacin shi ya gabata gare mu a baya. Na daga cikin abin da magabata ke kyamata, cikinsu ba kowa yake son in bayan ya mutu ma ko tun yana da rai ya zamanto maganganun shi ake kawo hujja da su, ana bautar Allah da su, ko in yana tahiya a ce mutane na biye da shi a bayan shi, kamar yadda muka karanta wannan a baya. قال حدثنا أبو خيثمة قال حدثنا جرير عن منصور عن إبراهيم أنه قال، yake cewa كانوا يجلسون, sun kasance suna zama su magabata waɗanda ya haɗu da su, wa yatazakaruna al-ilma, suna muzakara, suna bita, suna muraja'ar ilimi, wal khaira, da abin da yake alheri, ko dai matsaloli na ilimi ko matsaloli wanda za su amfane su a rayuwarsu ko a duniyarsu. Thumma yatafarraqun, sannan sai kaga sun rabu, amma la yastaghfiru ba'dhum li ba'd, sashen su bai neman gafara a wajen sashe, wato ɗayan su bai roƙa ga ɗaya ce ka neman min gafara. Kamar wannan a mutanenmu a yanzu da ake iya samun shi shine bayan sallah, duk da yake ko ita ma kusan bid'a ce da yanzu ta kusan bata, dan na jima ban ganta ba. Irin wanda zaka ga an gama sallah ɗin sai ga mutane, mutum na bin ku yana ba ku hannu, sai ka je yana addu'a ya ce taqabbal Allah, ko ya ce maka ayi muna kai min afuwa in na maka laihi a makwabtakar da muka yi a sallah. To magabata ba su kasance suna yin wannan ba. Shi yasa malamai suka nassanta cewa juyowa duk bayan sallah ka ba mutane hannu ku gaisa, ayi taqabbal Allah da makamantansu, bid'a ne, bid'a ne, ba da asali. An fahimta? Rana ta farko mutum ya miƙo ma hannu sai ka riƙe ka ce Allah saka da alheri, amma kar ka sake, bid'a ce. Yawwa. Amma wannan ya sha bamban da in kun jima ba ku haɗu da mutum ba. In kun jima ba ku haɗu da mutum ba, kamar misali kun jima ba ku haɗu ba, sai kuka haɗu a juma'a, kuka haɗu a wurin sallah, ku tsaya ku gaisa, ku tambayi juna labari juna, wannan baya da laifi. Amma a ce al'ada ce ta yuyuma, kamin mu shiga masallaci tare da kai muke, mun ida kun ka juyo ka bani hannu, me ma'anar wannan? Baya da wata ma'ana. Wala yaqulu, kuma sashen su bai ce ma sashe ya fulan, ya kaiwa ne, ud'u li, kai mini addu'a. Kun ga shi yasa abin da ya tabbata a sunna, in an zo an yi darasi ko an gama taro, in an tashi kowa sai ya mai kafaratul majlis, kafaratul majlis, subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Duk inda ka zauna mazauni zaka tashi sai kai wannan. An fahimta? Ko da lazimtar kullum in an gama taro a yi addu'a, ko in za a yi taro a buɗa da addu'a, wannan duk ba su da asali. Wannan duk ba su da asali. Ƙare-ƙare ne da ababe wanda mutane suke yi, har ta kai inda ma an yi sakaci game da addu'ar, har ta kai inda za ka ga za a zo a saba ma Allah, sai ga an zo an samu wani bugaggen ɗan gargajiya a ce yi addu'a, za a yi kokowa inda za a zo a tallata shirka, a kambama shirka, a kambama bid'a da sabon Allah, sai malami ya zo ya addu'a ya ce to Allah sa a yi lahiya, Allah sa a gama lahiya. Kaga wannan kha'in, mayaudari ne wannan, ba malami ba ne. Saboda inda malami ne rabbani, da me ya kamata yi? Ya bayyanar da cewa wannan abin shari'a ba ta yarda da shi ba, ya yi musu inkari. Ko kuma a zo irin manya-manyan taro da ake na ƙasashe, irin 18 Desambar da sauransu, wanda za a zo a yi kaɗe-kaɗe, a yi raye-raye, a yi wasanni, kuma sai a ce zo kai ma ƙasa addu'a.
To in ana so a yi ma ƙasa addu'a, to kar a sawa ma Allah a wurin. An fahimta? Kuma ƙasa ai ba sai a 18 Desambar ko a wani ake mata addu'a. Ƙasa kullum malamai cikin mata addu'a suke, a cikin sallah, a cikin darussa, a cikin huɗuba da sauransu. Kullum ana yi, saboda in bata zauna lahiyar ba, kai ma ba za ka zauna lahiya ba. An fahimta? Yawwa. قال حدثنا أبو خيثمة قال حدثنا عبد الرحمن شير ابن مهدي عن سفيان دقى سفيان ابن سعيد الثوري عن منصور دقى منصور ابن المعتمر أبو عتاب عن إبراهيم دقى إبراهيم ابن يزيد النخعي أنه قال يكي كانوا يكرهون الكتاب. Malaman shi musamman waɗanda ya haɗu da su ko sashe daga cikinsu sun kasance yakrahuna alkitab, suna kyamar rubuta ilimi. Hawar yau da Abu Khaisama bai gushe ba yana maimaita mun irin waɗannan asar na mazhabar malaman da suke ganin ilimi a hardace shi kawai, duk abin da ba Qur'ani ba ba a rubuta shi. قال حدثنا أبو خيثمة قال حدثنا جرير عن منصور عن إبراهيم أنه قال لا بأس بكتاب الأطراف. Ba laihi mutum ya rubuta wani ɓangaruruwa na hadisai, ya'ani wani ɓangare na hadisai kamar farkonsu ko abin da ya kama da haka, wanda mun yi bayanin al'atraf a wajen mutaqaddimun da al'atraf a wajen mutaakhirun. قال حدثنا أبو خيثمة قال حدثنا الحسن بن موسى قال حدثنا ابن لهيعة. ابن لهيعة da yi malamun fatha, Lahi'a, ba yadda na jon dan biɗa na ce yace Ibnu Lahi'a, yace Ibnu Lahi'a. Da yawa kuma suna karanta shi da Ibnu Luhai'a, a Ibnu Lahi'a ne. An fahimta? Yawwa. Qala yace haddathana Darraj, shine Darraju Ibnu Sam'an Abu Samhi al-Misri, wanda saduq ne, wanda fi hadisi an Abi al-Haytham da'af, amma in yayi riwaya daga Abu al-Haytham to hadisin shi mai rauni ne, hadisin shi mai rauni ne in yayi riwaya daga Abu al-Haytham. Yana riwaya an Ibni Hujaira. Ibnu Hujaira shine Abdurrahman Ibnu Hujaira, wanda thiqa ne amintacce. An Abi Huraira, daga Abu Huraira ta annahu qal, Abu Huraira yake cewa sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, yace naji Annabi alaihi salatu wassalam ya kulu yana cewa masalul ladhi yu'allimu al-ilm, yu'allamu al-ilm, misalin wanda ake sanar da shi ilimi, a koyar da shi ilimi, amma wala yuhaddithu bihi, a wayi gari bai ba mutane karatu, hadisan da ya ji bai karantar da su, bai yada su. Yace ka masali rajulin, misalin shi, kwatankwacin shi kamar misalin mutum ne, razaqahu Allahu malan, wanda Allah ya bashi dukiya mai ɗimbin yawa, falam yunfiq minhu, har ya mutu bai ciyar da kowa ba. Wannan abun yabo ne ko abun zargi? Abun zargi ne. A ce kana da dukiya wadda take mai tarin yawa amma baka hudda zakka, ko kuwa abinda ba zakka ba na sadaka ko taimako, dan fil mali haqqun siwa zakka, ba zakka kadai bane haƙƙin da ke cikin dukiyarka. Daga ciki akwai taimaka ma danginka na kusa, suna bin ka haƙƙi. Daga ciki akwai in musulmi ya shiga lalura, in ya zo neman tallafi da agaji a wajenka, to sai ka tallafa mishi. To in ya zamanto duk waɗannan ba ka yi, bayan Allah ya ce yana daga cikin siffar almuttaqun suna me? Suna ciyarwa, wa mimma razaqnahum yunfiqun, kai kuma ya zamanto baka ciyarwa, to ka zamanto abun zargi. To haka idan kana da ilimi kai kememe da abunka, ka nade, ba wanda kake karantarwa, ba wanda kake ba fatawa, ba wanda kake ba ilimi, ba wanda kake yada ma karatu, to wannan misalin ka kamar misalin mai kuɗi ne mai rowa. Kuma yana ganin wannan asari mutanen da ke a wannan yankin suna iya gane fassarar shi. Kamar yadda na saba gai, yankin nan ba babu malamai bane, musamman waɗansu ƙabilu suna da malamai, amma malamai ne na cikin gida. Akwai wanda ko jami'i ba su hitowa, amma ya yi karatu. Ma'ana akwai malamai na daidai irin yankin da suke rayuwa. Za ka isko mutum ya yi karatu a babin fiƙihu tun daga Kitabul Akhdari ya dangane har Risala ya iya, Ƙur'ani ya karanta tun daga harko ya sauke, Jalalaini ya iya.
Hadisai yana kakkamawa, amma ba wanda yake karantarwa, bai ma zuwa sallar jami'i, yana cikin gida. Iyakacin ƙoƙarinsu irin waɗannan sai ga a gidajensu suna karantar da 'ya'yansu. Sai ka isko shi a cikin gidan shi ya karantar da ɗan shi har ya hardace Ƙur'ani, amma a unguwa ko jami'i bai hitowa. Kuma in kuka zo ku kuka kafa majalisi, kuka fara wa'azi, kuka fara karantarwa, kuka fara ba da sallah, sai ya nemo wani mummunan lakabi sai ya ɗora muku. Wato ba ni yi, ba ni barin mai yi yayi. Wahum yanhauna anhu wa yan'auna anhu. Su ba su bi kuma ba su barin masu bi su bi. Da ya ganka kana zuwa masallaci sai ya ce kai wannan iyaka ka shedinka wahabiyawa ne, wahabiya ne. Me wahabiya? An ka tambaye shi wahabiya ba Allah miskini bai ma san me wahabiya ba, bai ma sani. Kawai inna wajadna aba'ana kazalika yaqulu ne ana. Kawai haka isko iyayen shi na gai. Da zaka tambaye shi littafi ɗaya na Muhammad ibn Abdul Wahhab, zaka wallahi bai sani ba. Akwai wanda har gida ya isko ni cikin masu irin wannan fikirar, ya zo yana sukar Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, ba ai minti 5 bai hiddo mai al-Aqidatul Wasitiyya cikin aljihun shi. Wallahi alazim bai san shi ba. Tunda muna cikin hira ne sai ya hiddo, ya ce min bari in gwada muku littafi. Ce kai, ya ce littafin yana da kyau. Sai ya hiddo, sai ya buɗa. Idan na ce mishi to wannan kasa, ya ce wallahi ya ga yana da kyau ne. Na ce mishi wannan na Sheikhul Islam ɗin da kake cewa ne, Ibn Taymiyyah din, tunda a talifin kawai Sheikhul Islam a nuskar kawai sa su kai talifi Sheikhul Islam. To shi bai san ba Sheikhul Islam din na Ahmad ibn Abdul Halim ibn Abdul Salam ibn Taymiyyah al-Harrani ne. Kawai dai an ga Sheikhul Islam. An fahimta? Shi din ne ya taba ganin al-istiqama ta Sheikhul Islam a hannuna. Sai ya ce mu gani, sai na bashi. Ko da duba ya ce wow, ya ce wannan ce wahabiyya. Na ce mishi waye wahabiyya? Ce Sheikhul Islam. Na ce to, na ce me ma? Ya ce wannan Muhammad bin Abdul Wahhab yake bi. Wallahi kawai sai na ji kamar an yi girgizan ƙasa ne, etaji mai hawa 10 ya zube a gabanka. Tunda Sheikhul Islam ya rayu ne a ƙarni na nawa? 7 zuwa 8. A wannan lokacin Sheikhul Islam ya rayu. Shi kuma Muhammad ibn Abdul Wahhab a ƙarni na 12. Kenan kakan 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 Muhammad ibn Abdul Wahhab bai kamata ya zama. Amma shi a wajen shi me wai wancan da yake a ƙarni na 8 shine mabiyi ga wanda yake ƙarni na 12. Ai kaga dama dama ka ce na 12 ɗin nan yana biye da mai ƙarni na ƙarni na 8. Amma saboda jahilci ba su sani ba, ba su sani ba. To za ka ga galibin irin masu ƙin Sheikhul Islam ko Muhammad ibn Abdul Wahhab za ka ga ba su san tarihinsu ba, ba su san tarihinsu ba. Al'allama Muhammad Ibrahim Ali Sheikh ya ba da labarin ɗaya daga cikin malamai wanda yake kasuwanci tsakanin yankin Indiya da Urdun ne idan ban manta ba. Ya zamanto yana karantarwa ne, in ya zo sai ya je ya biɗa kuɗi wata 6, sai kuma ya zo ya yi karantar wata 6, haka yake. To sai da ya zo Indiya isko wani majalisi, majalisin kullum ya yi karatu an ƙare sai an ruhe da addu'ar Allah ya tsine Muhammad bin Abdul Wahhab, kullum in an tashi a majalisin. To shi kuma ya san waye Sheikhul Islam Muhammad bin Abdul Wahhab, da haka yana so ya wani salo zai bi ya nuna ma malamin waye Sheikhul Islam Muhammad bin Abdul Wahhab. Sai ya ce wata ya zo suka gaisa, sai ya gayyace shi, ya ce na gayyace ka a gidana ka zo ka ci abinci. Da ya zo sai ya ɗauko kitabu tauhid, sai ya cire bangon, sai ya aje shi a daidai inda za su cin abinci. Ya zo ya aje mai kankana ko meye daga cikin abinci, ya ce mishi ina zuwa. To a al'adance in aka barka kai kaɗai a wuri ba a rasa ɗan abin da za ka yi. Ya ɗan dudduba, ɗan duba, sai ya ga littafi, sai ya ɗauka yana bubbuɗa yana karanta. Da ya dawo sai ya ce mishi waye adda wannan littafi? Ya ce mishi lahiya. Ya ce littafin da ya ce akwai kyau gare. Ya ce yadda ka san Sahihul Bukhari haka tsarin shi yake. Ce babu kaza wa kaza, sai ya ce wa ƙaunin lahi ta'ala. Ya ce mishi to akwai maktaba a nan kusa, bar mu zo wajen mai maktabar a tambaye shi lawani da littafi. Suka zo maktaba, mai maktabar ya kalla ya dudduba, ya ce wannan yana min kama da littafin Muhammad bin Abdullah. Ya ce amma yana zuwa. Ya ce bari ya ɗauko Kitabut Tauhid. Da ya ɗauko ya muƙarana, ya ce shi ne.
Ya ce wa? Ya ce Muhammad bin Abdul Wahhab. Yana jin suna ya ce alkafir, wannan kahirin. Suka ƙyale shi. Yanzu sai ya ɗan sauka, aka ɗan bashi lokaci ya ɗan huce, sai ya ce in kana huwa hadha, ya ce faqad zalamnahu. In dai shi ne Muhammad bin Abdul Wahhab, ya ce wallahi mun zalunce shi. To akwai inda ba su ma taɓa karanta komai ne littafin sunna ba, kawai a halba musu ne su ma su ɗauka. Yadda ka san aku ne, ka san aku abin da ka gai yake maimaita, to su ma haka ne. Uwayensu ko malamansu ko kakanninsu ko wani da suka yarda da shi ya gaya musu magana. Na taɓa ba ku kissar wani a nan garin daga cikin malamai wanda ya zo yana karantarwa yana huɗu ba, wani mutum ya so tarwatsa mai al'umma. Ya aka yi littafin abin da ne gani a masallaci na Abubakar Jazairi, Minhajul Muslim. Ya ɗauki lokaci yana ba karantarwa, yana ba da har juma yana bayarwa, ba sai na ga masallacin ba. Ran yana zuwa ko da ya ɗauka, shi ɗan Mauritania ne, ko da ya zo ya ɗauka ya ga Minhajul Muslim sai ya ce ka, ya ce jama'a ya kai kuna bin mutunan nan sallah, ba wahabiye ne. To daga nan sai suka janye suka bar bin shi sallah. Shi wanda ke gaya min labarin da yake ya rayu ana, sai suka haɗu da shi, ya ce mishi amma kai, ya ce mishi kai, ya ce baka kyauta ba. Ya ce yanzu in ka zo lahira gaban Allah wace amsa za ka bayarwa? Ka zo ka isko mutane da malaminsu da limaminsu yana ba su sallah, kai ba nan za ka zauna ba, baƙo ne, ka tarwatsa mai al'umma kuma ka huce, wa zai karantar da su addini? Saboda kawai ya ga Minhajul Muslim ne a masallacin kawai ya ce ba wahabi ne, saboda mai talif Abubakar Aljazairi rahimahullah. Da wannan ya hukunta cewa mai ba wahabi ne. Da wannan su kuma waɗansu suka yi mai suka janye kawai, shikenan. To yana daga cikin daman salon kahirai da kuma 'yan bid'a wanda suka gada daga kahirai, ƙoƙarin munana sunayen da sunan da'awa, a jirkice da'awar, a ɓata sunanta, a rinka gayin ababen da ba su ba ne aƙidar, saboda me? Dan a tarwatsa mutane su nisance ku. Ba na gaya muku ba wani muka gamu da shi ya ce mai an ce ba mu kiran suna Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ba ko a kiran sallah, ya ce an ce a masallacinka ko suna Annabi ba a kira a sallah alaihi salatu wassalam. Mun haɗu da shi tsakanin kwanan masallaci da ke ɓangaren justice ɗin nan, tsakanin justice da wannan kwana ta masallaci, muka tsaya muka gaisa. To abin da ya bashi mamaki, da ya kira suna Annabi yana cewa Muhammad, sai ce sallallahu alaihi wasallam, sai ce to ce ku da aka ce ba ku kiran suna Annabi ma kuma ba ku yi ba Annabi salati, nace na gaji wannan labari. Ya ce suna daji aka gaya musu haka, ka ce an kawo wani bawahabi yana nan a masallacin shi ko suna Annabi ba a kira alaihi salatu wassalam. To kaga wannan kizba sala'a, ƙarya ce tsirara wadda ɗai rana in mutum ya zo za ka yi ƙaryatar da ita. Ya ishe ka ka halarci sallah guda rak, ka ji an yi kiran sallah an ce ashhadu anna Muhammad rasul, shikenan ka abun nan ka haɗi. To wannan duk yana daga cikin salon yan bid'a na nisantar da mutane daga ilimi ko kuma daga ahlus sunna, ko tugumar ahlus sunna cewa ba su da ilimi, ba su da ilimi. Akwai wanda ya taba zuwa shi kuma ya zo ya gwada ni da risala, risala wannan da risala wannan ta Ibn Abi Zaid, ya buɗo nan me nan yake nuhi, ce kaza ne, ya buɗo ya buɗo, sai ya nemi inda yake ganin a wajen shi yana da wahala, sai ya buɗe, sai da ya tambaya guda uku. Kun ba wai ni da shi ne, a cikin jama'a ne ya isko ni, wanda ganin yake in na kuminyata ko na zan jahili gaban waɗannan to buƙatar su ta biya. To sai na ce to tun da yanzu kai ka min tambaya uku, ni guda ɗaya zan ma. Sai na buɗo muqaddima wa annahu fawqa arshihil majid bi zati, yace imin sharhin maganar nan. A'a, ka san wannan ce risala ce, baka yadda da risala ba ne. Ta ya da risala ce ku kuna ji duk ɗan malikiya ko ya da risala ne, ce to ya fassara. Sai ya zamanto alaihim da'iratu eh mana. Wallahi har aka bar wurin ya kasa fassara, saboda kalmar zati ɗin nan ne rasa ya zai fassara ta. Alhamdulillah ko. A rannan ne wani daga cikin wanda ke zaune ya ce sai ya kwamce shi, tunda akwai wata maganar da ya gai ce ai kai, ce ashe limamin nan naku ya san Annabi. Ka dubi matakin da suka ɗauki mutane na reni.
Ka isko mutum imam wa khatib, limami mai jan juma'a, wai ka ce wai ashe ya san annabi. To waɗannan ababe duka za ka iya haɗuwa da su, za ka iya haɗuwa da su. Ɗan bid'a dillalai ne na sharri. Yan bid'a in dai aka bar su suka samu dama, wallahi sai sun ɓaɓɓalle gidan musulunci bulo bayan bulo. Wanda zaka ga zai iya nacewa shirka, shirka yana bata kariya don tabbatar da manufarsu, don kare aƙidarsu. Don su ba addinin Allah ba ne gabansu, su babbar manufarsu shine shehunansu da karamarsu da matsayinsu. Karama kuma ko a hannun fasiki tana iya bayyana. Fasiki, ko a hannun fasiki karama na iya bayyana. Ya danganci wani yanayi ya samu kanshi. Idan aka zo a wurin da babu wani mai tauhidi gangariya sai fasiki, kuma ya zamanto shi kadai zai iya ba addinin Allah kariya, Allah na iya bayyanar da karama a hannun shi don addini ya ɗaukaka. Kuma baya daga cikin sharuɗa na zama waliyi ka zamanto me? Ka zamanto karama ta bayyana a hannunka. Ba sharaɗi ba ne. Kana iya kahi mutum daraja da kima, amma Allah ya bashi wata karamar da kai baka same ta ba. Sahabban nan biyu da suke tahiya cikin dare, hitila take haskakawa, da suka rabu ta rabu biyu, ta haskaka musu har gida, da su da Abubakar wanne wani? Abubakar ya yi su, amma Abubakar bai samu wannan ba. Abubakar bai samu wannan ba. Da haka su kawai shehinansu ne a gabansu. Kana taɓo Tijjani to zaka ji su. Kana taɓo gausinsu Inyas Alkaulahi to zaka ji labarinsu, zaka ji motsinsu. Amma za su in kana ƙoƙarin kare tauhidi da Allah, to sun kwammaci su tabbatar da shirka don ɗaga darajar malamansu, Allah shi tauhidin Allah ya faɗi. Za ga mutum ya zo ya yabi shehi da kalmomi da siffofi na Allah, in kai mai martani sai a ce kai baka fahimtar yaren sufanci ne. Wani daga cikinsu, wani halakakke, yake cewa wai mutane ba su fahimci yaren Hallaju ba ne, shi yasa suka kahirtar da shi. Hallaji yake neman ma uzuri. Hallaji ne yake cewa ma fil jubbati illa Allah, a jabbar shi, a zalekar shi, ba abin da a ciki sai Allah. Sai ka ji yana cewa subhani subhani, tsalki ya tabbata gare ni, yana nuna shi Allah ya sauko a cikin shi. Ko ka ji ya ce la ilaha illa ana. Sai ka ji ya ce a wai abin da yake nuhi kaza da kaza da kaza ne, ku ba ku fahimtar yaren sufanci ne. Ka ji irin wannan rashin kunya, irin kahircin da suke yada. Amma duk da haka me sukan ƙoƙari ba ma har wanda ya ce ma Inyasi lam yalid wa lam yulad, ba su ba shi kariya ba, sai da suka ba shi kariya. Uti da kun fa yakunu. Sai ga mutum ya na, sai ga ana muƙabala a Facebook kan me wai kan wai Inyasi na da kun fa yakun. Kuma zaka ji ya ce ashhadu an la ilaha illallah, mai kalmar shahada ne ke wannan tsiyar. Da haka sufaye in ta taso za a ba za a yi musulunci ba, gaba ɗaya za su lalata shi. Ko gaji mutum ya ce a su waɗanda suke ubbad, wayanda suke masu karama, waliyai, wani lokaci zauƙi ko kuma shauƙi na iya kai su mutum ya ɗan rasa hankali na 'yan mintuna, sannan hankalin ya dawo. Sai ya ce lokacin da ya ce subhani ko la ilaha illa ana ko wa man rabbu illa rahibun fi kadisati, to wannan lokacin hankalin ne ɗan ɗaga kaɗan, to daga baya sai ya dawo. Kun sa a wajen sufaye ne za ka ga karama ta hauka, sai ga turun mahaukaci sai a ce waliyi ne, waliyantaka ce ta sa ya zama mahaukaci, shi tashi karama kenan, radiyallahu anhu, almajnunu radiyallahu anhu. Wannan ba karama ba ce. Har shubuha suke kawa cewa wai me yasa da aka yanka Hallaj jinin shi ya hurzu sai ya rubuta sunan Allah. Suka ce Allahu akbar, kaji waliyin Allah, jinin shi ma sai da ya rubuta sunan Allah. Sheikhul Islam da aka gitta mai wannan matsala ya ce wannan ke tabbatar da cewa Hallaji mutumin banza ne, saboda jini najasa ne. In ba mutumin banza ba, ba wanda zai rubuta sunan Allah da najasa. Kaji malaman da suka san tauhidi. Yawwa. قال حدثنا أبو خيثمة قال حدثنا جرير ابن عبد الحميد الضبي عن مغيرة، daga Mughira ibn Miqsam ad-Dabbi, an Ibrahim, daga Ibrahim ibn Yazid, an Alqama, daga Alqama ibn Waqqas, annahu qala, yake cewa utlubu dhikra al-hadith, ku nemi ambaton hadisi ko da yaushe, wato ku rinka yada hadisi, kada ku bari a daina jin hadisi. La yadrus, dan kada a wayi gari ya tsuha ya bata, kada a samu durusul ilm, wato ilimi ya ruguje ya bata, a wayi gari ya tsuha cikin mutane. To ilimi ko ba wanda yake rayar da shi ba Ahlus sunna ba. Ilimi na hakika na tarbiyyantar da mutane kan Qur'ani, rayar da littattafan hadisi, wannan sai aikin Ahlus sunna. Yace tammat ahadithu Abi Khaisama, zuwa nan ne hadisan da Malam Abu Khaisama ya tattara sun kare. Yace walhamdulillahi rabbil alamin, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah ubangijin talikai. Nan shine ƙarshen littafin Kitabul Ilm. To amma akwai ƙari da aka ƙara na riwayoyi na shi wannan Abul Qasim al-Baghawi, wanda zaka ga su ne daga hadisi na 100 ko kuma daga asari na 164 zuwa 68. قال حدثنا أبو حفص إبراهيم الكتاني المقرئ قال حدثنا عبد الله ابن محمد ابن محمد ابن عبد العزيز البغوي قال حدثنا محمد خلف ابن هشام البزار ومنصور ابن أبي مزاحم ومحمد ابن سليمان الأسدي قالوا سكتي حدثنا مالك بن أنس، سكتي إمام مالك يا باس الأباري إمام دار الهجرة، عن الزهري، دقا الزهري محمد ابن مسلم ابن شهاب الزهري، عن أنس، دقا أنس، أنه قال، cewa Anas ibn Malik yana cewa dakhala an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama Makkata, annabi alaihi salatu wasallam ya shiga garin Makka, wa ala ra'sihi al-mighfar, akan annabi alaihi salatu wasallam akwai hular kwano, shine al-mighfar, hular kwano wadda ake sa a lokacin yaki, wato saboda kariya. Wannan yana nuna me? Al-akhdhu bil asbab, riko da sabubba, saboda ta yi za a iya saranka a saman kai ko a jehe ka ko a harbe ka ko abin da ya kama da haka. Da haka riko da sabab baya daga cikin abin da ke korar tauhidi. Falamma naza'ahu, lokacin da annabi ya cire wannan hular kwano, wannan a fathu Makka ne, qila, sai aka zo aka ce ma annabi sallallahu alaihi wasallama hadha Ibnu Khatal, aka ce wannan Ibnu Khatal ne, muta'alliqun bi astaril Ka'ba, yana ya zo ya riƙe rigar Ka'aba. Kala, annabi ya ce uqtulu, ku kashe shi. Wato da aka zo fathu Makka, annabi ya yi wa mutane afuwa alaihi salatu wassalam, amma ya ce banda waɗansu mutanen da ya ƙididdiga, ya ce duk inda ku gansu ku kashe su. Daga cikinsu akwai Ibnu Khatal. To lokacin da ya yi samatar cewa lalle ana neman shi za a kashe shi, sai ya ce bari ya je ya rungume Ka'aba, ya riƙe rigar Ka'abar, wannan sai ta zamanto mai kariya daga kara a kashe shi, saboda girman Ka'aba da darajar ɗakin Ka'aba da yadda ya san annabi yake mutunta ɗakin Ka'aba alaihi salatu wassalam. Da haka sai annabi ya ce wannan ba zai bashi kariya ba, ya ce a kashe shi saboda mugun ɗan ta'adda ne, matsiyaci. Sai da ya shiga musulunci, daga baya ya yi ridda, kuma ya nemi tsagerun mawaka daga cikin mata, ba abin da suke sai sukar musulunci, su yi waƙa su zagi annabi sallallahu alaihi wasallama, su gaggai baƙaƙen maganganu. Da haka aka yi ma kowa afuwa in ban da su. Dan ku sani, baya daga cikin hikima kowa ya maka lahi kai mai afuwa. Akwai waɗanda ba a yi musu afuwa, wanda shedancin shi ya kai a ɗauki mataki a kan shi, to irin wannan abin da ya dace a ɗauki mataki a kan shi. قال حدثنا عبد الله قال حدثنا أبو نصر التمار عبد الملك ابن عبد العز القشيري النسائي وند ثقاني قال حدثنا حماد بن سلمة أبو سلمة عن قتادة ابن دعامة السدوسي عن أنس بن مالك رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم، النبي عليه الصلاة والسلام، كان يقول، يا كسن cewa اللهم إني أعوذ بك، ya Allah ni ina neman tsari a wajenka, min ilmin la yanfa, Daga ilimin da bai da amfani. Ilimin da bai da amfani shine ilimin da ba zai canza ka ba, ya gyara ka, ɗabi'unka da aƙidarka da halayyarka da mu'amalarka su canza su zanna musulunci, ya zamanto ma sanadiyar kai ka gidan aljanna. Wannan shine al'ilmun nafi', ilimi mai amfani. Amma ilimin da bai da amfani to shine kishiyar wannan. Wal qur'anu hujjatun laka aw alayka. Qur'ani hujja ce mai kai ka aljanna ko kuma ya zan hujja mai kai mutum huta. Da haka ya kamata a ce duk musulmi hotonka da ake gani ya zamanto yana wakiltar musulunci. Maganganunka, ɗabi'unka, halayyarka, ayyukanka, mu'amalarka, siffofinka, ka yi ƙoƙari ka ɗora su akan musuluncin da su kaɗai idan wani ya gani ya isa ya musulunta. Su kaɗai idan wani ya gani ya isa ya shiga sunna. Amma ka zamanto kana musulmi, waɗanda ba musulmai sun yi mu'amala da kai su ce Allah waddanka, to ba za su yi sha'awar addininka ba. Kana Ahlus sunna amma ɗan bid'a na sukar ka a ɗabi'arka, to wannan kaga khalafiyun fil khuluq, salafiyun fil mu'taqad kenan. A ɗabi'unka ba Ahlus sunna kake ba, wato ɗabi'unka ba na sunna ba ne. Duk da aqidar ka kai Ahlus sunna ne ta ɓangaren aqida kan masha Allah, amma ta ɓangaren ɗabi'u da halayya sai a ce asha. Da haka sai ya zamanto salafiyun naqis, tauyayyen Ahlus sunna ne. Wa amalin la yurfa, sannan Allah yana roƙon ka tsare daga aikin da ba a ɗaga shi zuwa sama, aikin da zai zamantowa ba karɓaɓɓe ba a wajen Allah. Wa qalbin la yakhsha, da zuciyar da ba ta da khushu'i, ba ta da tsoron Allah. Wa qawlin la yusma, da kuma magana wadda ba a jinta, wato maganganu da zan yi wanda ba za a karɓe su ba, in addu'a ce a ki karɓa ko abin da ya kama da haka. Wannan na daga cikin addu'o'in da ya kamata musulmi ya rinƙa yi. قال حدثنا عبد الله قال حدثنا عبد الأعلى ابن حماد النرسي قال حدثنا حماد بن سلمة عن عاصم ابن بهدلة عن أبي صالح ذكوان السمان عن عائشة رضي الله عنها أنها قالت، take cewa كان النبي صلى الله عليه وسلم، النبي عليه الصلاة والسلام ya kasance, يخرج إلى صلاة الفجر، yana hita zuwa sallar asuba, wa ra'suhu yaqturu, kan shi na ɗigar ruwa, min jima'in, saboda jima'i da ya da iyalin shi, la ihtilamin, ba maholki yayi ba, summa yasumu, sannan kuma zaka ga yayi azumi. Ma'anar wannan maganar shi ne, a cikin dare idan ya kusanci iyalin shi, sai ya zamanto lokacin sahur zai zo ya isko shi bai yi wanka ba, ya yi sahur bai yi wanka ba, har a kira sallah bai yi wanka ba, sai ana dab da zai je ya yi sallah sai ya je ya yi wanka, har ma in zai yi masallacin kana ganin ruwa na ɗiga. Kenan baya daga cikin sharuɗan ɗaukan azumi ya zamanto baka da janaba, ba sharaɗi bai. Kana iya ɗaukar azumi har asuba ta isko ka, lokacin sallah ya kana da janaba, kamin kai sallah sai kai wanka. An fahimci wannan? To haka ko da kana da azumin sai kai maholki. Mutum ne cikin azumi da rana sai ya kwanta ya yi maholki, to wannan kaga me, azumin shi bai lalace ba. In ya tashi kawai zai yi wanka sai ya je ya yi sallah, tunda ba shi ya hidda maniyin ba. Da shi ya yi wasa da al'aurar shi ko da matar shi ko ya yi wani abu na sha'awa wanda ya hito mai da maniyi, to azumin ya kare. Saboda me? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewa Allah madaukakin sarki na cewa mai azumi yakan bar shahwatahu, sha'awar shi da cin shi da shan shi saboda Allah. To amma idan jima'i ne mutum yayi, to ba wai karyewar azumin kadai ba, kafara ta hau shi, kafara ta hau mutum. Daga cikin nau'ukan kafara akwai siyamu shahraini mutatabi'aini, kwata biyu jere ga juna. Da aka sabin angayen na yan bana bakwai a rinka karantar da su, musamman masu aure dab da azumi. Sai ka ji mutum ya ce wallahi cikin azumi yake so ya angance. To ba za mu ce haramun ne ba, amma ya kamata ka san ka'idodi, kar ka zo kai ta tafka ta'asa. Wani daga cikinsu ya ce a wai shi ya aza ango ana mai rangwame tunda shi bako ne. Wai tunda ango bako ne, wai sabuwar amarya ce. Ba wata sabuwar amarya, kafara ta kama ka. Kafara ta kama ka. قال حدثنا عبد الله قال حدثنا سريج بن يونس قال حدثنا هشيم، wanda shine Ibn Bashir al-Wasiti، قال حدثنا حميد Wanda shine Humayd ibn Abi Humayd at-Tawil. An Anas, daga Anas, annahu qala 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 Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ko qala sallallahu alaihi wasallam, annabi alaihi salatu wasallam yana cewa la yatamanna ahadukumul mauta, kada ɗayanku ya taɓa gurin mutuwa. Duk halin da ka shiga, rashin lahiya ne ma yawa, ko matsalolin rayuwa da kunci da damuwa, ko bashi ya danne ka, ko ƙwace aka yi ma, ko wace irin musiba ta faɗo ma, kada ka ce kai inda ma ka mutu. An fahimci wannan? Annabi ya hana ka wannan alaihi salatu wassalam. Ya ce fa inna ahadakum la yazdadu kulla yawmin illa khairan, saboda ɗayan ku ba abin da yake ƙarawa kowane yini sai dai alheri. Wato in dai kana rayan nan, to wata dama ce ta me ta aikata alheri. Babu ko shakku waɗanda suka mutu, duk wanda ka taɓo daga cikinsu, da za ka iya buga mai waya, da zai ce maka ba irin damar da yake so kamar wadda kake cikin ta kai a yanzu. Ko da mutumin kirki ne, in ya ga alherin da ya samu, zai guraci da ya ƙara samun dama don ya ƙara alheri. Idan mutumin banza ne kuma, zai guraci ya dawo don ya canza aiki. Da haka mu yanzu muna cikin damar da ita ce dama mafi tsada, shine kana da rai, shine kana da rai. Shi yasa a wani hadithin Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa fa in kana labudda fa'ilan, in ya zamanto dole sai ka yi addu'a, ka ji duniya ta ishe ka, rayuwar ta ishe ka, to sai ka baiwa Allah zabi. Ya ce Allahumma ahyini idza kanat alhayatu khairan li, Allah ka rayar da ni in rayuwar ce alheri gare ni, wa tawaffani, ka karɓi rayuwata, in kanat alwafatu khairan li, in mutuwar ce alheri gare ni. An fahimci wannan? Duk yadda duniya ta matse mu, musamman matasan da za ga wai mace ce yake so an aure ta, sai ka ji ya ce wallahi da ma an busa ƙaho kowa ya huta. Kan mace da ka rasa akar makalla, ka sa akwai wanda ba su da haƙuri. Wani yake cewa, ya ce alhubbu nau'un min aljununi, ya ce ita soyayya da kake gani wani kaso ne da yankin hauka. To musamman musamman inda magana shi za ta zama gaskiya shine soyayyar wanda bai iya so ba. Kun san kowa da yadda yake soyayya. Yawa, to wani bai iya so ba. Wani kamar in ya ɗora soyayya yadda ta yi hamsa salawat mai maituwa a rayuwar shi. Hamsa salawat ta yi so biyar ne ake yi ne. To shi wani duk awa yana tuna da ita. Kamar wanda suke ce ma a tarihi Majnunu Laila. Shi ne wata rana na daga cikin kisoshin da ake rawaitowa na shi, wata ran ya biyo ya huce ga waɗansu suna sallah, bai ma san suna yi ba, yana ta tunanin Laila. Shi ne sun yi da sallah, sai wani ya jawo shi ce kai bawan Allah, kai har sallan ma ana yi baka san ana yi ba. Ce ka biyo ka huce mutane yana sallah, maimakon ka tsaya kai aron Allah kai sallah. Ya ce yanzu kuna sallah ne? Ce suka ce, ya ce ikon Allah, ya ce da kun so Allah yadda na so Laila, da ba ku ganni ba lokacin da na wuce. Da yadda yake shauƙin Laila, yadda ai son ta ne ya ruhe mai ido bai ma gansu ba. To kenan yadda yake son Laila, su Allah ma ba su haka nan ba. Tunda inda sun so Allah yadda shi ya so Laila, to da ba za su gan shi lokacin da ya wuce ba. Kaga ya ba su darasi. Kun san da akwai wanda ko matsala ya samu da matar shi, ko ya samu matsala da budurwa, bai iya kwana. Ka gan shi ya juya nan, ya juya nan, ya yi tsaki, ya hito, ya kasa kwana. To kaga irin wannan, in matarka ta fahimce ka a haka, to in ba Allah ya sa mutum ya kware ce, to zaka gane dan jaki dukiya ne. Eh, zaka san da shayi ruwa ne. Da ka samu matsala kawai sai ta kunna, da ka bata mata kawai sai ta kunna ka. Amma wanda ya iya saita kanshi, akwai lokacin da za a bata ma rai sai ka dake, kuma har murmushi kake yi. Kun san akwai murmushin mai hushi. Karanta hadisin Ka'ab ibn Malik, lokacin da annabi ya ce a ƙaurace mai ɗin, in yi ma annabi sallama, ya ce sai ga ya mai murmushin mai hushi. Kuma kun san hushi ma iyawa ne. Ya kamata mutum ka iya fannin hushi, saboda yana da unhwani a rayuwa. Dan ɗan adam baka zama baka hushi.
Kuma ba a zama ba a yi ma daidai. To amma ya rage ka iya saita hushi da fannin hushi. Yanzu akwai lokacin da in matarka ta ɓata ma da rai, in kana ce mata hubbi, ko kana ce mata baby, ko kana ce mata rabin raina ko rabin zuciyata, to in kai hushi sai ka kira sunanta gaya, Hawwa'u. To wannan wani nau'i ne na hushi. Bari in ba ku hadisi dan na kuna dariya. Aisha ta ƙware wannan fannin, radiyallahu anha. Annabi yake ce mata, in kin min hushi ina ganewa. Kaifa ya Rasulullah, ya kake gane na hushi? Yace in kin min hushi sunana kike kauracewa. In tana rantsuwa tana cewa na rantse da ubangijin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma in ta yi hushi sai ta ce na rantse da ubangijin Annabi Ibrahim. Wato an yi ma Annabi hajaru ne, an kaurace mai ne. To kaga wannan wani salo ne. Wani lokaci zaka iya ka canza sunanta a waya. In da ka rubuta mata wani suna, kawai sai ka canza suna. Duk wannan duk cikin hushi ne. Akwai lokacin da za a zo hirar da ake zauna a yi ɗin nan ce yau ba za ka yi hirar ba, kawai sai ka dake ka koma gehe ka ɗauki Ƙur'anin kana ta tilawa. Tilawa ka ce a yau tilawa nake, ko kuma ibada haramun ce, ka ce yau kawai ƙiyamun laili nake. Akwai lokacin da za ka yi hushi wanda abincinta ne ba za ka ci ba. Ta ka abinci ka ce ba ni shi, sai ka yi ta waje ka je ka saro rabin kilonka na nama, ko ka so kazar ka bankararra, sai ka zo ka yi tahiya ka zauna, ka ce wanda ya san da kuɗin shi bismillah. Wannan duk nau'i ne na hushi. Kun san da in ka ƙware wannan nau'i na hushi, ita da kanta akwai wanda in ka yi su, kana yin su ne a babin hushi, amma za su ƙara ma daraja ne a wajenta, saboda ta san ba irin hushin hauka kake ba. Suka ga mutum ya yi hushi, ya dibi kwano ya kwamce shi, ya ɗauki ver ya buga, ya shura tele, ya fasa telen, kuma bayan sati ɗaya so sabuwa. Anta gabi, nan wawanci ne. Ko ka ga mutum wai su da matar shi na dambe, wai sai wani ya duro, ga wai ya ja ƙoha ya rufe, sai ya tana kuwa a taimaka min jama'a, sai an duro ma gida a isko ta da yuka ko da sanda ko a isko wannan zuwa ina. Rayuwa aure ba ta kai haka ba. In ta kai inda ba ku iya rayuwa, kawai a sallami juna a huta. Da ka iya fannin hushi. Akwai lokacin da in kai hushi, to kyauta ce za ka yi ta mata sai ta gaji. Wata sabuwa ko? Wannan ba zan gaye shi ba. Min al-asrari. Kuma mujarrabun. Na daga cikin waɗansu nasihohi wanda tun ina kami in yi aure, wani ustazu ya zauna ya min wannan hudubar. Ya ce min akwai binciken da suka yi wanda ya nuna musu cewa na daga cikin abin da ke kashe ƙiyayya da kai da matarka. Ya ce duk lokacin da kuka yi faɗa a daren, kar ka yadda sahiya ta waye ba ku yi kwanciya ba. Saboda me? Wannan ittisalin, wannan saduwar da an same sai ka ji ranka ya mirmishi, sai ka ji ka huce, ita ma ta huce. To inda matsalar take, yaya za ka isa gare ta? Kai kuma in ka zo, yaya za ta yi acceptan ka? Kaga daɗin ka auri mace mai me? Alaika bi zati dini kenan. In tana da addini da fahimta, duk yadda kuka yi rigima, ha, in ka neme ta ba za ta kiya ba. To ana samun wannan saduwa, zaka duk tsiyarka zaka ji ka huce. Ko bayan kun gama ne da ta kalle ka, sai ka ji ka soke kai. Shikenan, rigimar ta kare. Ko ba ta kare ba? Shikenan, intaha. Intaha. Mu je kan darasin ya kare a nan. قال حدثنا عبد الله. Ha? Kun ga ko masu yawan sakin nan, akwai lokacin da baka buƙatar ka saki mace. Akwai lokacin da kana buƙatar ne kawai kai mata kishiya, bakin maganin ta kenan. Ka ce, kaga dai, baiwar Allah nan ta san ina son ta, shi yasa take gallaza min. Ce ba laifi, ni ma na san maganin ki. Kawai sai ka zo ka ce to banda gobe za a kai kuɗi, za a kai kuɗin aure. Shikenan ka magance ta kenan. Ka sa akwai wadda in tana rawar kai da an mata kishiya sai ta natsu. Wata bakin natsuwar ta kenan. In ka mata saki uku ba za ta gyaru ba, amma kana mata kishiya to shikenan an zauna lahiya.
Akwai wadda kuma matsalarta da kai shine hannu ne baka saki. Wannan kullum muna gaya maza, kar ka zan mai taurin hannu a iyalinka, ko da ba ta kyautata maka, in kai ka bata ɗin nan, ka sa a ranka cewa sadaka ce kake mata. Ko bata gode baka asara, ko bata gode baka asara. Saboda kuma kamar yadda masu karin magana ke cewa ne, jubilatil qulub ala hubbi man ahsana ilaiha. Wannan ana rawaito shi a matsayin hadisi amma bai inganta ba, cewa shi rai mai kyautata mai yana son shi. Kawai ka je ka ciwo kasuwar ka, ka sa akwai wanda kashi ne bai iya ba da, to shi kenan sai ka ce to shiga mota mu ku je ka samu wani babban shago, ka ce ta zaɓi duk abin da take so, yau akwai kwandalar ne a aljihu. Shi kenan sai a dawo, da an dawo sai ga yanayinta ya canza, sai ga tana murna. Amma kai kullum kana da kuɗi ɗaure, kana ta sa a banki, kana waɗansu sai ga kuɗin da suke kashe ma 'yan matansu a waje ba su kashe matansu. Idan budurwa ta yi mai mesaji ta ce mishi wallahi wayata ta tsufa ina son sabuwa, duk yadda za a yi ba za a yi sati sai ya nemo ta. Haka ne ko ba haka ba? Zai nemo. Amma matar in ta cika korafi sai ce kai wayan ma zai shi alhamdulillah ma da wayar ta lalace, kowa ya ma huta da kashe kuɗi, ya huce da sa kiredi, yanzu ma alhamdulillah kawai shikenan kowa ma ya huta. Da haka ihsani da shi yasa muka ce muku shi aure ba a gina shi kan neman haƙƙi. Wannan ka'ida ce ku riƙe ta, duk auren da aka gina kan haƙƙi aure ne fashil, aure ne wanda bai da nasara. Tunda ya ka ce haƙƙi, haƙƙi akwai da yawan ababen rayuwa aure ba haƙƙi ba ne, kyautatawa ne. Yanzu haƙƙi ne ka ciyar da ita, ciyarwa ɗin nan abin da ya sauka gare ka, in ka kawo mata shinkafa ka ba ta kuɗin kayan miya, ko da ba nama ka ciyar da ita. To amma ihsani ne a ka saro ƙahon nama ka kawo, ihsani ne ko ba ihsani ba ne? Yawwa, ta riƙe waya a hannu, abin da an wajibinka in ka kira ta ta ɗauka, ko ka rinka ɗan sa mata kiredin da in za ta iya kiran kan wani abu ya taso. Amma kai mata mega duk sati ba dole ba ne, amma ihsani ne, ihsani ne. To waɗannan ababe suna daga cikin abin da ke gyara rayuwa. قال حدثنا عبد الله البغوي قال حدثنا أبو عمران الوركاني قال حدثنا سعيد بن ميسرة البكري عن أنس بن مالك أنه قال كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا صلى على جنازة كبر عليها أربعا. النبي صلى الله عليه وسلم ya kasance in yayi sallah akan gawa to kabbara huɗu yake. Me munasabar ruhi wannan littafi da jana'iza? Wato malam so yake ce maka kai ta neman ilimi har da za a yi ma kabbara huɗu, shikenan. Yawwa, ya ce tammatil ahadithu, hadisan sun cika, walhamdulillahi rabbil alamin, wa salatuhu, salatin Allah ya tabbata ala nabiyyi, akan annabin shi, wa Muhammadin, wanda shine Muhammad, wa alihi, da iyalan shi, ajma'i, da dukkan su gaba ɗaya. Wannan shine ƙarshen wannan littafi na Kitabul Ilm. Abinda muka faɗa na daidai, Allah madaukakin sarki ya tara mu gaba ɗaya a cikin ladar. Inda muka yi kuskure ko tuntuɓa halishe ko mantuwa, Allah madaukakin sarki ya yi muna afuwa. La shakka wannan littafi yana daga cikin littafin da karanta su yana da amfani sosai, musamman a karatun da muka yi mun yi salo na wani lokaci tsaya a yi bayanin tarjamar rijal, aba matsaloli na tarbiyya, matsaloli na rayuwa da sauransu, don an fa'idanta. To wannan shine ƙarshen wannan littafi. Da a tunanina in mun yi da tafsiri za mu yi, to amma kwanan nan da yake matsalolin tauhidi sun taso kai, ya kamata a koma Kitabut Tauhid. Da haka gobe kowa ya zo da Kitabut Tauhid ɗin shi. Yawwa. Wa sallallahu wa sallim wa barika ala nabi wa ala alihi wa ashabihi wat tabi'in, walhamdulillahi rabbil alamin. Wa iyyakum.